بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني، إنك أنت السميع العليم.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 11. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da sifofin munafukai da kuma irin cutarwansu game da al'amarin waɗanda suka yi imani da Allah. Mun ji yadda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba irin baƙaƙen maganganu da ba su gaya wa annabi. Akwai wani yaƙi da aka tafi, ana dawowa ya kudu na la'in raja'ana ila al-madinati.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Lokacin da ake tafiya, ɗaya daga cikinsu jagororinsu shugabansu Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce la in raja'ana ila al-madinati la Ce haka yake shi komai ka gaya mishi bayan da lissafi sai ya ci ya ɗauka. Ba irin cutarwa da su. Dako suke yi su ga musulmai a cikin niyyarsu. Idan ta ɓaci sun samu abin magana. Shi yasa yana daga cikin abin da za ka tilasta wa kanka son Allah da manzon Allah da ƙaunar addinin musulunci. Kar ka yadda ka ji wani abu na al'amarin addini yana baka haushi. Kar ka yadda. Ka zama mai kishin addininka, mai son addininka, mai son nasara na addininka, mai jin ciwo kaga wani abu na cutarwa ya taɓa maka addininka. Sifa ce ta munafurci, ƙin addini ko ƙin masu addini. Mun karanta ayoyi idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita su zuga mutane su ce kare bi su. Idan aka yi yaƙi aka yi galaba akan musulmai su yi murna. Idan musulmai suka yi nasara bakin ciki ya dame su. To haka Allah ya yi ta fallasa al'amarinsu ɗaya bayan ɗaya. Haka Allah ya ta fallasa al'amarinsu, ya yi Allah wadare da su, ya kuma nesanta su da rahamarsa. Ba mafi girman hukuma da Allah zai ma bawa kamar Allah ya fita harkar mutum. Eh, kamar Allah ya fita harkar mutum. Yana daga cikin laifukan da in bawa ya samu kansa a cikinsu Allah kan yanke alaƙa da shi shine munafurci. Ba jiya muka karanta aya, Allah ya ce mutum Allah ya gaya musu, lan takhruju ma'iya abada. Allah ya ce ka gaya musu har abada ba za ku sake fita da ni ba. Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutum ya ce mishi da ni da kai har abada, ai ya ai ai mutum ɗaya ya wasa. Har abada Allah ya ce ga musu. Kuma duk wanda ya mutu a cikin su Allah ya ce la tusalli ala ahadin minhum mata abada.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah ya ce har abada kar ka sake sallah ma wani da ya mutu a cikin su. Wala taqum ala qabrihi, kar ka sake tsayuwa akan kabarin su. Kaga munafurci ai yayi tsada, yayi tsada. To duk waɗannan sanda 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 da gaske ne. Yanzu kaga kawai siffantuwa da addini da zaka yi, kawai kai ne addini ne, ire-iren su ne haushin ke yake ji. Baka barar mishi ba, ba abin da ya haɗa ka da shi. Wallahi inda za a tambaye ka sunansa ba ka san sunansa ba, amma wannan dai addinin nan wallahi haushin ke yake ji, haushin ke yake ji, haushin ke yake ji akan addini. To kar ka yadda da wannan. Duk lokacin da ka ji wani abu da ya shafi musulunci yana taɓa maka rai, yana baka haushi, ka binciki imaninka, ka binciki imaninka. Idan wani ne ya mishi laifi, gemun sannan to me kauki, me kauki? Gemu yana sata ne? Gemu yana zina ne? Wanda ya yi abin da ba daidai ba a soke shi ya yi ba daidai ba, amma me ya shafi gemunsa? To in zai soki gemu, in sha Allah ka lura za ka samu shi bai da gemu. Dama haushin gemu yake. Eh, dama haushin gemu yake ji. Eh, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ahlus sunna sun daidaita tun daga kan sayyidina Abubakar har annabi kasa, kowa zai daidai, kowa zai kuskure.
Mai gemu zai daidai zai kuskure, mai ɗakakken wando zai daidai zai kuskure. Saboda ka idan ya yi ba daidai ba, gemunsa ne ya ce mishi ba daidai. Jama'a mun fahimta? To amma in yana jin haushin wannan sifar, to ta kan sifar zai je ya huce. Jama'a mun fahimta? To duk wata sifa irin waɗannan ka dinga nisan kanka da su. Duk abin da kai ko ba da kai ba, to kar ka soki mai matuƙar addini ne. Matuƙar addini ne. Jama'a mun fahimta? To Allah ya ce, wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, Allah zai bayyana da masu imani, zai jarrabawa, wala ya'lamanna al-munafiqin, kuma zai bayyana da munafikai. Allah ya sa mu dace. Shi yasa da yawa har malaman addini da yawa sukan dan ba da wannan kofan wa masu irin wannan su. Da yawan su kuma sukan ɗauka waɗannan masu sukan suna tare da su ne. Jama'a kun fahimta? Dan siyasa sai ya zo majalisin malami ko kuma ya zo inda malami yake sai ya barke da sukan masu addini. To shi kuma malamin sai ya ɗauka ai kamar ana sukan waɗanda suke da saɓani ne da su. Jama'a mun fahimta? A su ma in ya je gun su kai ma zai soke ka. Karka yi. Karka yi. Karka yi. Jama'a mun gani? Ku lura duk inda 'yan siyasa galibin su ba duka ba, galibin su duk inda suka sami wata ɗan ƙofa za ka sun fara zagin malaman addini. Haka ne. To buɗa musu ake. Wallahi baka isa a inda nake ka soki addini ko sifar masu addini, wallahi ko kanka ya taɓa sama sai na mayar maka da martani. Da yawa irin wannan taro-taron, wallahi dalilin da ya sa bana zuwa kenan. Don wallahi in kai suka, wallahi ko ba a ban damar magana ba sai na mayar. Amma ƙarya ne, kai baka ga constituency ku na 'yan siyasa wadda kuka kashe al'umma, kuka nakasa ta, kuka sace dukiyar al'umma, kai baka ga abun zagi a cikin ku ba sai a cikin malamai. A cikin malamai. In zagi ne ka bar su su zagi junansu. Amma dai kai da wannan kazanta a jikinka, to haka sai ya buɗa a yi ta zagin malamai. Eh, wani malami na ji yana cewa wani ɗan siyasa ya gaya mishi su malam wani kwaɗayayyu ne, shi ya ɗauka su ɗin ba a zagin su. A'a, wallahi ɗan siyasa ɗaiɗaiku ne man rahimallah wadda ba sa jin haushin malamai. Wallahi ɗaiɗaiku ne. Da yawa jawo su da suke a siyasa su wallahi don su cutar da su ne. Saboda haka in ka ji wani ɗan siyasa na ce maka su malam wani kwaɗayayyu ne, 'yan duniya ne, wallahi in ya gusa su ma suka zo gunsa zai ce kuma 'yan duniya ne, kuma kwaɗayayyu. Haka ne, haka ne. Kar ka buɗe ƙofa wa wai a soki addini. In mutum ya yi ba daidai ba, dole addini raddi asali ne a musulunci. Amma kar ka buɗa ma wani haka kawai ya zo dinga cin mutuncin addini ko dinga cin mutuncin malamai. Haka ne. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 12. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Allah ya ce wa kana alladhina kafaru, Allah ya ce kafirai suka ce lil ladina amanu ga masu imani, ittabi'u sabilana, ku zo ku bi hanyar mu, ku zo mu tafi akan kafirci, wal nahmil khatayakum, in ma an je lahiran za a kama ku da laifi, to za mu ɗauke muku laifin. Jama'a mun fahimta? Eh, duk inda kaga kafiri Yana ɗaya daga cikin takaicin da yake damunsa shine addinin masu rafi. Kasan idan mutum ya zama ɗan duniya, ya goge a al'amarin duniya, to haushi yake ga ana bin Allah, haushi yake ga ana bin Allah. To shi yasa wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, Allah ke jan kunnen masu imani cewa su yi taka tsantsan da kafirai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru, suna buri ina ma da za ku kafirce kama kafaru, kamar yadda suka kafirce, fatakununa sawa'a. Allah ce ku zama ɗaya da su. To duk wanda bai bin Allah so yake kai ma ka lalace, so yake kai ma ka lalace, so yake kai ma ka lalace. Waddu law takfuruna kama kafaru. Allah ya ce buri suke ku kafirce ma Allah kamar yadda suka kafirce, fatakununa sawa'a. Allah ce ku zama ɗaya da su. A wani gu Allah ya ce wadda kafirun min ahlil kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffara.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wadda kafirun min ahlil kitabi, da yawa cikin ahlul kitabi suna buri suna fata, law yardunakum min ba'di imanikum kuffara. Allah ce ina ma su ne da ku kafirai bayan imanin ku. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa suke so mu koma kafirai? Allah ce hasadan min indi anfusihim. Allah ce saboda hasadar da take ransu. Kaga bi imani riko da addini ne, Allah ce amma suna hasadarsa, saboda haka ku riƙe addinin ku da kyau, ku riƙe addinin ku da kyau. Kafirai suna hasadar imaninka, suna hasadar riko da addininka. Wadda kafirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Allah ya ce da yawa cikin ahlul kitabi suna buri ina ma su mai da ku kafirai bayan imaninku. Me yasa? Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take cikin ransu, saboda hasada da take cikin ransu. Ba su so, ba su so, tunda ba su bi Allah ba, to ba su so kowa ya bi Allah. A wani ko Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u alladhina kafaru. Allah ya ce in kun biye wa kafirai, idan kuka biye wa kafirai, idan kuka yi da'a wa kafirai, yardukum ala aqabikum. Allah ya ce ba za su mai da ku ruwa fatanqalibu kafirin, kuwa yi gari asarar. Lokacin da mutum ya rasa addini, ai ya zama asarar. Allah ya ce to ku sani, idan kun biye wa kafirai, yardukum ala aqabikum, da su ne da ku baya akan dugaduganku, da su ne da ku ruwa, za su ne da ku Allah, fatanqalibu kafirin. Allah ce shikenan ku waye gari kun zama asara. A wani kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin.
آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Nan ma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan kun biye wa wani sashi na ahlul kitabi, yaruddukum Duk wani abu da ke alaƙa da addini kana ci. Duk wannan tsarin na secularism da kake ji ake ta farfagandansa da sauransu, addini ka je ka yi kayanka a masallaci, in ma azumi ne ka yi kayanka, harkokin rayuwar al'umma kar a shigar da addini, duk wannan tunani. Wannan tunani. A cire addini a rayuwarka. Saboda haka kawai za a iya gane musulmi ne idan gan shi a masallaci. Amma duk rayuwar da zai yi a cikin al'umma ba wani abun da za a iya gane wannan musulmi ne. To su abin da suke so, fatan su, burinsu, burinsu. To kar ka yadda da wannan. Ka lazimta ma kanka addini, ka lazimta addini a cikin gidanka, ka sa addini a cikin rayuwarka duk inda ka samu kanka. Qul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rayuwar musulmi duka musulunci, duka musulunci. Kar ka yadda ko kafa ɗaya ka bari a wajen musulunci. Kar ka bar ko kafa ɗaya a wajen musulunci. To iya abin da suke buƙata kenan. To ta wannan hanyar za a cire addini a cikin zukatan mutane da kuma ayyukan mutane. Allah ya ce wa kana alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce suka ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, ittabi'u sabilana, ku bi hanyar ku zo ku bi tafarkin mu, wal nahmil khatayakum, mu kuma in ma in an je lahiran za a muku azaba za mu ɗauke muku laifukan za su ɗauke. Ai wallahi ko uban ka bai sai ɗauke maka. Wallahi bai isa. Ba dama ka je gaban Allah ka mai kuɗi ka nuna wani, wai ka ce wani ne, wai Allah ya baka. Lokacin da ya kera ka tare da wani suka kera ka.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
Barakallahu fi.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai da ita ma take fama da laifuffukanta, Allah ya ce ba za ta ɗauki laifin wani ba. Babanka zai ji daɗin ku? Wala taziru waziratun wizra ukra, Allah ya ce wata rai da ita ma take fama da kayanta, Allah ya ce ba za ta ɗauke ma wata rai laifuffukanta ba. Sai Allah ya ce wa in tad'u muthqalatun ila himliha, Allah ya ce idan da rai da aka ɗora mata kayan laifuffukanta za ta yi kira ta yi roƙo ila himliha akan a zo a taimaka mata a ɗauka mata kayanta ko a rage mata wannan kayan laifukan, la yuhmal minhu shay'un, Allah ya ce ba za a ɗauka mata komai ba walau kana za qurba. Allah ya ce ko ɗan uwa ne na jini. Jama'a mun ji? Ba mai ɗauka maka laifuka. Kuma wallahi yadda kaga ake ma pick-up lodi, yadda kaga ake ma trailer lodi, wallahi haka za a loda ma laifuka. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Liyahmilu Tana mai ihu. Annabi ce kar na gamu da wani a cikin ku da saniyar sata. Annabi ya ce kar na gamu da wani da akuyar sata. Annabi ya ce kar in gamu da wani ku ya ɗauko kayan satan da ya yi a duniya. Idan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Rasulullah a gisni, ya manzon Allah ka taimake ni, ka taimake ni. Annabi ya ce dama na gaya maka, duk rikicin da ka tafi da shi filin alkiyama, insha Allah annabi zai yi iya abin da zai yi ganin ya cece ka. Amma annabi ya sanar baya shiga maganar sata, baya shiga maganar sata. In ka saci dukiyar jama'a ka mayar musu kayansu, ka mayar musu da kayansu, ka mayar musu da kayansu. Annabi ya ce ba na shiga maganar sata. Annabi ya ce kar na gamu da wani ku da raƙuma ko saniya ko akuyar sata tana ihu a bayansa, zai ce na shigo maganan na cece shi. Annabi zai ce dama na riga na gaya maka. Kowa shi zai ɗauki kayansa, kowa shi zai ɗauki kayansa. Allah ya ce wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yu'mal minhu shay'un walau kana dha qurba. Ba wanda zai ɗauka maka wani abu na kayan laifinka. Allah ya ce walau kana dha qurba, ko ɗan uwa ne na jini. Innama tundiru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Allah ya ce iyaka kana gargadan wanda yake tsoron Allah ne tsakaninsa da Allah, wa aqamu salata, kuma suke tsaye da sallah. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wanda ya tsarkaka ya zama mutumin kirki nagartacce, Allah ya ce ya zama ne ma kansa. Wa ila Allah al-masir, makoma na ga Allah baki. Saboda ka ba wanda zai ɗauka. To suka ce ku zo ku bi hanyar mu, za mu ɗauka maka laifukan. Ba yaudara ba ne? Yaudara ce. Kowa shi zai ɗauki laifinsa. Ai a karatun da muke yi ko shekaran jiya, ko uwa da uba ne suka ce ka saba ma Allah, Allah ce kar ka bi su. To balle wani katon banza. Jama'a mun fahimta? Ga ayoyin nan da yawa a cikin Alkur'ani, wa idh yatahajjuna fil nar.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Allah ya ce wa idh yatahajjuna fil nar. Allah ya ce lokacin da suke cece kuce, suke ja tsakaninsu da iyayen gidansu a cikin wuta. Allah ya tsare. Fa yaqulu du'afa lil ladina istakbaru, sai masu rauni ƙanana mabiya sai su ce lil ladina istakbaru, ga wanda suka yi girman kai, iyayen gidan kenan. Za su ce musu inna kunna lakum taba. Za su ce wani a duniya ku muka, ku muka aikin ku muka. Kar ka yarda wani wai sa kun je kuyi magudin zaɓe. A kar ka yarda, kar ka yarda. Malam, in ba daidai ba ne kowa ya tashi. Kar ka yarda wani ya sa ka je ka saba ma Allah. In dai ba za ka tuba ba to kai kai. Amma kar ka yarda, kar ka yarda wani ɗan iska yana tare da wata yan iska wasu yau faɗa a cikin kira da sulhun su. Can su je ta ƙare musu. Kar ka Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan da'a da bin Allah, kar ku yarda ku yi taimakekeniya a wajen sabon Allah. Kar ka yarda yadda ka sayi naka shi ma je su nashi. Kaga kowa za a auna mai kayansa a nashi, amma in ka san mishi ko guntuwa ce, wallahi wannan guntuwar sai an auno maka. Haka ne ko? Saboda haka ana kallon wani series, kar ka yadda wani part kaza ya fito ka gaya mu. Yawa, shi ma je nemi labari. Eh, kar ka kuskura sabon Allah wai ka taimaka wani akan sabon Allah. Kar ka yadda. Kar ka yadda. Kar ka yadda. Amin. Jama'a mun fahimta? Babu wadda zai ɗauka maka laifi. Kai za ka ɗauki naka, amma in ka taimaki wani akan laifi, to kana da kamishin. A ai ba rashin za a baka ba, kamishin za a baka. Kamishin kuma daidai da laifinsa. Kaga idan ka kalli fim part 1, sai ka ce mishi part 2 ya fito, sai ka kalla ya kalla, to kai kana da part 2 ne guda biyu. Haka ne. Annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani zuwa ga aikin alkhairi yana da ladan aikin, yana da ladan wanda ya aikata aikin. Duk wanda ya nusar da wani zuwa ga mummunan aiki yana da zunubin aikin, yana da zunubi irin na wancan da ya aikata aikin. To kaga ai kai naka kudu. Jama'a mun fahimta? Saboda ka ba a taimaka ma wani akan saba ma Allah. Ba a taimaka ma wani a ko da harafi ne, ba a taimaka ma wani saba akan saba ma Allah. Saboda ka wani abokin ka ne daga wata jiha, za a yi wani taron iskanci a garin, shi ma ya zo yana da garin kana da aboki, kuna gaisa ka wuce ka tafi. Kar ka yadda ko ruwa ya je gidan shi. Saboda in ka je ka bashi masauki, ka bashi kula, gobe in za a sake aiki dawo. Zai dawo. Jama'a mun fahimta? To ba a taimakon wani akan saba ma Allah, amma duk inda ka ga aikin alkhairi to ana taimakekeniya akan aikin alkhairi. Ana taimakekeniya akan aikin alkhairi, amma ba a taimakekeniya akan mummunan aiki. Suka ce to ku zo ku bi mu akan tafarkin mu, za mu ɗauke muku laifukan ku. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in. Allah ya ce wallahi ƙarya ne, ba su ɗauka musu komai. To Allah na ba da labari wa idh yatahajjuna fil nari fa yaqulu ad-du'afa'u lil ladina istakbaru, masu rauni suna gaya wa manyan su iyayen gidansu, inna kunna lakum taba'an, yana ko a duniya ba ku muka bi, fa hal antum mughnuna anna nasifan minan nar, yanzu ba kwa ɗauke mana wani kaso na azaba ba? Yanzu yana ba za ku ce ma Allah ku kuka sa mu mu yi wannan aikin ba? Kanin da na stakbaru, Allah ce sai waɗanda suka yi girman kan sai su ce inna kullum fiha, to ai dukan mu muna ciki. Wanda baya ciki ne ai zai iya neman mafita ma wanda yake ciki, amma mu ma ga mu ga ku a ciki. To abin da ya faru sun biye musu ne a duniya. Kar ka yadda, wallahi ka ga rayuwar duniyar nan babu wadda arzikin kai ke hannunsa. Wallahi babu ma. Wallahi ba mutum ɗaya duk duniya da in ya ce ba ruwansa da kai wai ka shiga uku ka lalace. Wallahi sai dai kawai rashin sanin waye Allah. Sai dai rashin sani. Kar ka yadda kama wani ɗa'a a kansa. Kar ka yadda kama wani ɗa'a a kansa. Kar ka yadda kama wani ɗa'a a kansa. Ina jin suratu Saba'i ne.
ولو ترى القلوب موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Mai karatu ko mai sauraron karatu, Allah ya ce da kaga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawl, sashi na mayar da martani wa sashi. Shi yasa bara'a, ka ce ba da ka yi ba, ba ka yadda ba, ka yi tawaye wa sabon Allah, in ma ba ka yi a duniya ba za ka yi a lahira. A duniya zai amfane ka, amma a lahira kuma na banza ne, don ba zai ma amfani. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, Allah ya ce da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah, yarji'u ba'dhum ila ba'd, yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl, sashi na martani wa sashi, yaran gida suna martani wa iyayen gida, iyayen gida suna martani wa yaran gida. Yaqulu alladhina stud'ifu, Allah ya ce waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya za su dinga cewa laula antum lakunna mu'minin. Allah ko ba dun ku ba da mun san mu'minin, zama na da kai ne ya lalatar da ni. Ka san wani yaron gidan har mace ake sa ya ɗauka ya kai ta wani waje, amma dai an ci abinci da asara. Ka ɗauki karo ka kai wani, kar ka yadda kai wasa da lahira. Ɗaukan karuwa kana kai ma wani, sayo giya ma wani, aikin saƙon Allah ma wani, kasada ce wallahi, wasa ne da lahirar, digirgire ne da lahirar. Babu abin da don babu shi wallahi ba ka samu babu. Shi ne Allah ke cewa alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba. Allah ya ce yanzu ni kaɗai ban ishe ka ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi, Allah ya ce ana tarazana ka da wani wanda ba ni ba. Wa yukawwifunaka, wallahi razanarwa ne kawai. Eh, razanarwa ne kawai, razanarwa ne kawai. Yana daga cikin ayoyi masu bankai matuƙa, ina jin ko suratul Najm ne.
وأن ربك المنتهى.
Wa anna ila rabbikal muntaha, Allah ya ce zuwa ga Ubangiji magariyar tuƙewa take.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Allah ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah ya ce ni nake sa kuka, ni nake sa dariya. Allah ya ce in kaga mutum na dariya, Allah ya ce ni na sa shi. Allah ya ce kaga mutum na kuka, ni na sa shi. Wa annahu huwa agana wa aqana.
وأنه هو أمات وأحيا.
Allah ya ce ni nake kashewa, ni nake raya.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Allah ya ce kuma ni na halicci maza da mata.
من نطفة إذا تمنى.
Allah ya ce daga digon maniyi da ake zuba shi a mai.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Allah ya ce kuma ni zan tada kowa bayan ya mutu.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Allah ya ce ni nake wadatarwa, ni nake talautarwa.
رب الشعرى.
Wani fassara, ni nake wadatarwa kuma ni nake karawa. Ai akwai mawadaci, akwai kuma mai arziki. Allah ya ce to ni nake barwa kuma in daɗa. Akwai mai yin haka? Babu. Kaga ai ayoyin nan akwai sa nutsuwa ko? Wallahi haka al'amarin Allah haka al'amarin Allah. Inna kunna lakum tab'an walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin. Yaran gida da su ce iyayen gidansu in ba don ku ba da mun zama mu'mini. Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce.
Anahanu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, yanzu so kuke ku ce mu ne muka kange ku daga shari'a bayan ta zo muku? Wannan ba ana yin sa ne a filin alkiyama, a gaba ga Allah. To ina ce da in a duniya ka gagara ce mishi ba za ka yi ba, za ku je ku yi a lahira. Kuma lokacin da za ka yi a lahira kuma zai amfani ka. Wa ya maka irin wannan ya ce mishi Allah kai. Ya yi haƙuri kai. Me yasa ka ce ba ka yi? Ya. Lokacin da za a je a nuna ka a kabari, yalla ko wata wala ko gun sallar gawa ba zai zo. Haka ne ko ba haka? Yi mana. Sai bayan ka rasu, ka san irin ta'aziyyar yan siyasa, ce ya mutu lokacin da muke bukatarsa. Haka suke faɗa ba su. Lokacin da yake rayu faɗa da shi suke yi, amma duk wanda zai ce ya rasu a lokacin da muke tsananin bukatarsa. Haka za a je a bisne. Ka lura yadda suke bibiyan junansu, kaɗai ya isa ya zama maka izina. Wallahi inda manyan mutanen suna ɗaukar izina, wallahi da sun kyauta. Nasu ne zai mutu, ku dinga lura da jana'izarsu, nasu ne zai mutu. Motar da za a raka gawar abokinsu wallahi ba su bi. Wannan da yaran anguwa da kake ce musu yan iskan nan su ne masu ɗaga gawa a sata a mota, su ne masu shiga motar su maka rakiya. Ka yi ƙoƙari in kana da hali yaran nan duka sama musu aiki, su ne za su ma rakiya. Wancan ana sa ka a rami ma yana can gefe yana waya. Haka ne kuma haka? Eh, haka ne. Waɗannan matasan da kuke gani su ne suke raka ku makabarta. Duk waɗannan manyan abokan ka kusa da bakin rami ba za su zo ba. Ana biske shi a can, suna can, wancan yana waya, wancan yana waya. Shi kenan sun rabu da kai, sun rabu da kai. Haka ne. Ana hannu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, da su ce yanzu mu ne muka kange ku daga shari'a bayan shari'a ta zo muku, bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne. To haka za a yi ta wannan cacan baki a filin alkiyama. Shi yasa kar ka yarda da sabon Allah, kar ka yarda da taimaka ma wani akan sabon Allah. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in. Allah ya ce su ɗin nan ba masu iya ɗauka musu komai ba ne na laifukansu. Innahum lakadibun. Allah ya ce ƙarya suke. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba? Ƙarya ne. Ƙarya ne. Laifukan ko mahaifinka ba zai ɗauka ba, ko mahaifiyarka ba za ta ɗauka ba, kai ma ba za ka iya ɗauka mata ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangiji. Wakhshaw yawman, Allah ya ce ku ji tsoron haɗuwa da wani yini. Allah ba alƙiyama ba kenan. Wakhshaw yawman, wannan ini ta alƙiyama, Allah ya ce ka ji tsoron ta, ka ji tsoron ta. La yajzi walidun an waladihi, mahaifi Allah ya ce ba zai iya kulla ma abin da ya haifa komai ba, wala mauludun huwa jazim an walidihi shay'a, shi ma ɗa abin da aka haifa ba zai iya kulla wa mahaifi komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne. Da ku ga wannan yini da alƙawarin Ubangiji. Ranar da mahaifinka ba zai iya taimakon ka, mahaifiyarka ba za ta iya taimakon ka, Ranar da ba za ka iya taimakon su ba, za ka sa tsammanin wani zai shigo cikin al'amarinka? Babu. Sannan ka yi aiki domin gobe, ka yi aiki domin gobe, ka yi aiki domin gobe. Allah sai ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Allah ya ce tabbas za su ɗauki laifuffukansu da kuma waɗansu laifuffuka tare da nasu. Ba sun ce musu dama ku bi hanyar mu za mu ɗauki laifuffukan ku ba, to kowa zai ɗauki nashi. Shi wanda ya bi su akan batan zai ɗauki nashi, su ma za su ɗauki nasu, sai dai su akwai daɗi kamishin na abin da suka ɓatar da waɗansu. Ita ce ayar da Allah ya karanta da su. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Allah ce za su ɗauki kayan laifukansu cikakke a ranar alkiyama. Sai ya ce wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, da kuma laifukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi. Saboda ga nashi ga kuma na waɗanda ya ɓata. Wala yahmilunna athqalahum, za su ɗauki kayansu na laifuffukansu, wa athqalan ma'a athqalihim, da wani kayan nauyin na zunubi tare da nasu, shine na waɗanda suka ɓatar da su. Karka yadda ka zama sababi na fanɗarewar wata yarinya. Karka yadda. Karka yadda ka zama sanadi na fara lalacewar wani a rayuwa. Zai je ne ta tara maka mishi, za ta je ne ta tara maka mishi. Annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani kan barna to yana da laifinsa na nusarwa, yana da kuma kwatankwacin barnan wadda ya nusar da shi zuwa barna. Jama'a muna fahimta? Karka yadda ka sa hannu akan duk wani mummunan aiki. Karka yadda ka sa hannu akan duk wani mummunan aiki. Za ka ɗauki kayanka, za kuma ka ɗauki kayan waɗanda suka ɓace. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ɗan annabi Adam na farkon nan wanda ya kashe ɗan uwansa. Kun tuna kisar ko? Qala la aqtulannaka, ya ce ma ɗan uwansa zan kashe ka. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, kuma ransa
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
ƙarshe kuma ya je ya kashe ɗan uwansa. To shine mutum na farko da ya fara kisan kai. Annabi sai ya ce har tashin alkiyama duk inda wani ya kashe wani da gangan, wancan ɗan annabi Adam na farkon yana da kamishin wannan kisan. Duk kisan da ɗan daba ɗin nan suke yi, duk kashe-kashen da kaga ake yin nan, wancan ɗan annabi Adam yana da kamishin a ciki. Annabi ya ce saboda shi sunnan ta. Yanzu mai hankali haka kawai ya zo anguwa ya buɗe wajen sunuka. Eh, wani yaro a teburin kan zai ɓanɗare, haka ne kuma a wannan teburin kan zai daina sallah, zai daina zuwa sallah, a nan zai fi ƙarfin iyayensa, a nan zai gama lalacewa. Wani kurrabu kurrabu ba zai inda yake mana can na tara maka, domin kai ne kanwa uwar gami lalacewarsa. Haka ne, haka ne. Karka yadda da irin waɗannan ba, karka yadda. Haka nan aikin alkhairi, duk inda ka samar da wani aikin alkhairi, to kuma ko bayan ranka ana ci gaba da aikin alkhairin kana amfani. Haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya sa Allah ya ce wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, da su ɗauki waɗannan kayayyakin nauyi na laifuffukansu tare da kuma waɗansu kayan laifuffuka na waɗanda suka ɓatar da su. Wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ya ce sannan kuma za a tambaye su a ranar alkiyama game da ƙarerayi da suka yi ta ƙirƙira suna jingina shi ga Allah, da ƙarerayin da suka yi ta ƙirƙira suna ma mabiyansu. Cewa da suka yi ittabi'u sabilana wal nahmil khatayahum, ku bi hanyar za mu ɗauki laifukan ku. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba? Allah ce to za a tambaye su ta yaya za ku ɗauki laifin wani bayan shi ne laifi. Haka Annabi Shu'aib ya gaya wa mutanensa. Ka san dama layi ake jawo annabawa da manzanni, ko dai ka yi su ko kuma ka zage kawai iya magana. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wa qala alladhina kafaru li rusulihim, Allah ya ce kafirai suka ce wa manzanninsu lanukhrijannakum min ardina, za mu fidda ku daga cikin ƙasar mu, aw la ta'udunna fi millatina, ko ku dawo kan hanyar mu, addinin mu, aqidar mu. To Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما.
Allahu akbar.
على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, manyan mutanen da suka yi girman kai wajen karɓar gaskiya daga cikin mutanen Annabi Shu'aibu sai suka ce mishi lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Suka ce wallahi da mu fidda kai daga cikin alƙaryar mu ya kai Shu'aibu, da kai da waɗanda suka yi imani tare da kai, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan hanyar. Kana sai ya ce musu a walau kunna karihin, ya ce yanzu kuma musu haka da qad iftaraina ala Allahi kadiban in udna fi millatikum, ya ce wallahi mun kirkiri kire, mun ci amanar Allah, in udna fi millatikum, in mun koma kan wannan hanya ba'da idh najana Allahu minna, bayan Allah ya ƙetar da mu daga kai kuma mun koma. Yana daga cikin abin da ke ba wa mutum ɗanɗanon imani shi ne bayan ya wuce barna kuma ya wuce. Yanzu kuma a ce wai za ka je fati, a ai an ci ba, ai fati kan ai ka wuce shi, wallahi ka wuce shi, eh ka wuce, ka sake komawa ruwa. Ba da izinin jana Allah minna, ya ce bayan Allah ya tsamar da mu ya fidda mu kuma mu sake komawa. Malam, ka fahimci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka sake komawa bid'a. Ai ya bani. Eh.
Iftaraina ala Allahi kadiban, mun kirkiri ma Allah, mun jingina ma Allah abun da bai dace ba. In udna fi millatikum, in mun koma kan hanya. Dama haka ake ma maɓarnata da masu gyara, ai bugawa ake, kar ka karaya, a ci gaba da yi. Suna yaye nasu, kuma kuna yaye mahaddata Qur'ani da sunna. Idan sun yi yaye a can, kuma ku yi yaye a nan. Haka ne kuma haka ne? Sai a ce yau za a yaye yara 200 sun haddace Bukhari da Muslim. Na san wannan ai barazana ne wa ɓarna. Barazana ne wa ɓarna. Sun haddace Alƙur'ani da tafsiri. Ka san wannan ai barazana ne wa ɓarnata. To suna yaye nasu, kuma kuna yaye na. A ce